Anti, haba anti. Ya kamata fa ki daina damun kanki akan wannan abun. Ya kamata anti ki sani, ki daina damun kanki akan wannan abun. Tunda dai haka Allah ya riga ya ƙaddara. Ki miƙa wa Ubangiji kawai komanki, kar ki manta fa. Ubangiji Subhanahu wata'ala shi ya halicce mu da ni da ke da 'yan gidan nan gabaki ɗaya. Ke hatta soyayyar da kike wa yayan Mubarak ma Allah ne ya halicce ta. Dan Allah anti ki daina damun kanki akan wannan abun. Ki rabu da shi mana. Allah da ya ɗora miki san shi ai shi zai cire miki. Dan Allah dan Annabi anti ki daina kuka. Yi haƙuri.
Na gode. Na gode da irin shawarar da kike bani. Na gode kin ji.
Da ba na so ki dinga shiga damuwa. Na san cewa kina son yayin Mubarak. Matsala aka samu. Don Allah ki yi haƙuri kin ji. Allah zai baki wanda ya fi shi. Ki haƙuri. Ki tashi mu je ki alwala ki sallah. Saboda tun ɗazu tun da rana kike wannan kuka. Gashi har la'asar ta kawo kai. Ki haƙuri.
Wa zane zaɓa a cikin ko da so a jikina. Wa zane zaɓa a cikin ku ta zama a gidana. So ya riga yi kamo cikin zuciya. Wa zane baiwa amanar so ta yo ajiya.
The MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you. The MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Anti, ya na ba ki bacci ba? Wallahi Sumayya, kawai ina tunanin ya Mubarak ne. Gashi sai kiran shi nake a waya ya ƙi ɗaukan waya. Sai kuma na riga na yi mugun shaƙuwa da shi. Gaba ɗaya tunaninsa Ya hana zuciyata sukuni.
Anti, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Kamata yayi ki yi haƙuri, kawai fa fushi yayi. Kuma in Allah ya so ya yarda zai dawo daidai. Fushi ne na ɗan wani lokaci, kin san halin maza. In sun yi fushi dole sai sun ja maka hankali. Dan Allah ki yi haƙuri, ki kwanta ki bacci. Yanzu rashin baccin nan da zaki ba ƙaramin matsala zai jawo miki.
Ba za ki taɓa gane yadda nake ji a cikin zuciyata ba. Ba za ki gane abin da yake damuna ba. Kin san yadda yake ku a cikin raina?
Na sani anti. Haƙuri zaki. Dan Allah ki haƙuri ki bacci. Ki haƙuri anti dan Allah. In Allah ya yarda, kiran nan da kika mai kika dinga kiransa, dole sai ya ji ɗar a zuciyarsa ya kira ki. Ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri. Koma ki kwanta. Kin ga yanzu dare yayi. Kuma a ce har yanzu baki bacci ba.
Kar ki damu. Sai da safe ki kwanta ki bacci.
Hello? Ya Mubarak. Eh, Sumayya ce. Dan Allah, dan Annabi ya Mubarak, dama na kira ka ne na baka haƙuri. Dan Allah ya Mubarak ka yi haƙuri, ni wallahi inda na san haka ni ma ba zan faɗa maka ba. Duk da cewa dai zance ne ya kawo zance. Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ya Mubarak ka yi haƙuri. Wallahi baka ga da ka tafi ba ta dinga kuka kamar ranta zai fita. Yanzu haka ma fa zazzaɓi take yi. Dan Allah dai haƙuri za ka yi. Haƙuri za ka yi. Ita ma dai kawai dai ina jin mantuwa ne shi yasa bata faɗa maka ba dan Allah. Amma dai yaya Abbas, Anti Safiya fa tana son ka fa. Dan Allah ka yi haƙuri dan dai ɗa ɗaya. Kuma shi ma fa ƙarami ne. Kuma fa ba kowa ne ya san da shi ba. Dan Allah ya Abbas ka yi haƙuri ka rufa mata asiri. Wallahi za ta iya rasa ranta a kanka.
Anti fa ya ce mun zai zo. Kin ji?
Kin ga, ni fa ba wannan na tambaye ki ba, da Allah ki manta da shi kawai.
Allah baki haƙuri. Ni ma abin da ya sa na faɗa miki saboda ya ce min zai zo ne, in ba da haka ba ba zan miki maganar ba. Allah ya baki haƙuri.
Hajiya, ya za su shawo kan wannan shirmin da Safiya ke yin nan ne?
Shirme? Ai ni ko a gyale na duk ni ban san kuna yi ba. Ina ruwana da abin da take me dame ni da ita?
Hajiya, a matsayin ki na mahaifiya ai bai kamata ki yi fushi ba. Ya kamata ki zauna mana ki san shawo kan wannan matsalar.
Ke ba mahaifiyarta ba ce?
Wallahi mahaifiyarta ce ni.
To saboda haka tunda ke ma mahaifiyarta ce sai ku je can ga ki ga ta ku ƙarata.
Eh to matsalar ta shafe mu ne duka, ya kamata a fahimci hakan, ke ma bai kamata ki jaye haka da wuri ba.
Ni na gaya miki ba hannuna a cikin wannan al'amarin da take yi. Ko a gyale na ku je can ku yi ƙarata tunda ke ma uwarta ce.
Ikon Allah.
Yarki ce. Wannan ku kuka sani, ku kuka jiyo ta, sai ku je can ku san yadda kuka yi da kanku.
To Allah ya rufa asiri, bari in zauna da ita to in ga yadda za a yi in ji shawararta.
Ku kuka sani, wannan ku ta shafa.
Allah ya rufa asiri.
Ni fa yanzu gaskiya na fara son ki ba.
Allah ko?
A'a. To menene, ai ba wani abu ne ba.
Ni fa gaskiya kar ka sa na fara son ka. Yi mana. Saboda ni wallahi gaskiya tsoro nake ji. Yanzu in ka sa na fara son ka ya zan yi da anti?
Ni ai ba wani abu ne ba. Ko da mata ji hakan ai ba wani abu ne ba. Ita ma abun murna ne a ce ana son ƴar uwa. Ko ba haka ba?
Ban faɗa maka gaskiya? Wallahi ni ma na kamu da son ka.
To na ji, ni yanzu abin da nake so da ke shine ki ce min kina so na.
Kai baka ga alama ba ne? Eh mana. To ai ni ma na sani. Gaskiya kunya nake ji. Ni ma ina son ka, yayin Mubarak.
To na gode.
Eh mana.
Wallahi ina son ki, Sumayya. Hello?
Mahaukaciya ina ce ke? Sumayya, ni za ki wannan wulaƙancin? Ya Mubarak? Kike yin waya da shi da wannan lokacin? Kike gaya mai wannan kalma? To wallahi, wallahi, kin ɗauko kanki bala'i da masifar da ba za ki taɓa iya yin maganin shi a rayuwarki ba. Kina son shi? Ko ke, dama Sumayya za ki iya cin amana ta? Ni kike wannan munafincin? Ni kike cin amana ta? Kin yi daidai abin da kika yi, amma wallahi da kake hashi sai kun gane kuranku, sai kun san ni kuka yi wannan wulaƙancin. A kunne na? Caɗe can, mutum kenan. Lallai Sumayya. Ai dole ki sunkuyar da kanki, tsohuwar munafuka. Caɓe. Cap. Kin yi daidai abin da kika yi min.
Mama Hajiya.
A'a. Wai menene kike haka ne? A'a, wani irin mata hankali menene kike yi? Ki ta ɗaga mutane hankali. Me haka?
Me same ki?
Mutuwar Sumayya ce na suna yin waya ita da ya Mubarak, wai take cewa tana son shi, kuma na ɗauki wayan ma na je na mata magana.
Sumayya! Sumayya dai.
Ka ji abin haushi, wai zuciya bai tashi ba.
Sumayya.
Kina ji? Ina son shi rayuwar nan da kike gani. A hankali ake bin shi ɗaya bayan ɗaya. Ba na son a koda yaushe ki dinga ɗaga ma kanki hankali. Kin gane ko in kina son mu shirya da ke kenan.
Haka ne mama, amma kin san me mama? Wallahi mamanta ne fa take ƙara ɗaure mata gindi akan.
Ba na gaya miki ba na son wannan maganan ba? Ko ban gaya miki ba? Ba na son haka. In za mu yi magana ni da ke na arziki, mu zauna mu yi magana. Amma ba na son kina kama maganar su. Ba na so ko kaɗan.
To amma mama, ai su ma abin da suke yi baya dacewa. Ta yaya za a dinga ƙyale ta har a dinga ƙara nuna mata ta dinga yin waya da ya Mubarak? Kin ga irin wannan
Ai ba za ki daina min zancen nan ba. Ko so ke ranki ya ɓaci? Eh?
To ki yi haƙuri mama, na daina, ba zan ƙara yi ba. Kin ji? Mama?
Na tabbatar wannan al'amari zai haddasa babban gaba a cikin gidan nan. Amma ni bai dame ni ba wallahi. Ba zan taɓa bai ta kunya ba. Insha Allahu sai ta cimma burinta. Haka kawai? Sai in ba 'yata kunya in yadda kawai shikenan ta zama me? Wallahi insha Allahu sai ta aure Mubarak. Cap dijan. Ni za a yi ma haka? Yarinya, Allah ya da sakin aure Mubarak insha Allahu. Kenan na zama wata iri. Sai in bar 'yata ta zama wani iri, wannan yayi, wannan yayi, ko kuma in bar ta ma ta zama rough. To ni ba uwar banza ba ne wallahi, sai ta aure shi insha Allah. Allah.
Lafiya?
Aiki mama, yau za a yi ta ta ƙare a cikin gidan nan.
Tunda na fuskanci waɗannan mutanen ba su san zuru ba. Kin san me yake faruwa? Idan kika ji irin maganganun da na ji maman nan ta tana faɗa ko tsakaninta da ya Mubarak, sai abin ya baki mamaki. Ita take ɗaure mata gindi, take bata damar da za ta dinga kiran shi a cikin waya.
Yanzu dai bakin musu ba?
Zan dai yi musu. Don wallahi mama, sai dai da kani har ita kowa ya asara, ba wanda zai samu. Yanda ban same shi ba, wallahi ita ma ba ta same shi ba.
Kin yi daidai. Duk abin da kika yi kin yi daidai, kuma ita ɗin ina nan ina jiranta in ga me za ta zo ta ci.
Ai yanzu nan zan kira shi a waya, wallahi ma sai na yi rashin mutunci. Yanzu nan zan kira shi a waya, zai san shi. Ba wani hello, ba wani hello, maci amana, mayaudari ma irinka. Kai ko kunya baka ji a rayuwanka? Ka gama yin soyayya da ni, sannan dan abun kunya wai ka koma wajen kanwata. Ai wallahi ka ji kunya a rayuwarka. Mene? Ni kake gaya wannan maganar? Kai ɗin banza, kai asuwa. To wallahi tsaya na gaya maka, ka rubuta ka ajiye, wallahi sai na yi maganin ka. Ok, haka ka ce ko? Ba damuwa, mu zuba ni da kai, mu zuba. Dan Allah dan Annabi kar ka fasa abin da kai niyya, mu zuba ni da kai.
Abin da ya sa muka kira ka, kana neman ka raba mana kan gida wanda ba mu gane ba. Shi ya sa na ce ka zo saboda ka bambance mana aya da tsakuwa don kowa ya san matsayinsa. Shin wai wa ka zaɓa ne cikin wa'innan?
Wa zane zaɓa a cikin ku da su a jikina.
Dama dai abin da ne yake shine ita Safiyan da ta yi haƙuri dai tunda abin ya riga ya zo a haka. Tunda
Ban ji sosai ba, me kace?
Ita Safiyar ta da yi haƙuri. Sai
To ƙarya kake yi, baka isa ba wallahi. Ma to bari in gaya maka, gaba ɗayansu ba wanda za a baka ciki. Dukkan su biyu sai dai ka rasa.
Kamar yaya dukan su ba wanda za a bashi? Wani irin magana ne kamar yaya ba wanda za a bashi? Ni na baka. Na baka ita, insha Allah sai ka aure ta. Gashi ka fita.
Ban gane ba.
Na bashi, ni na bashi.
Kin bashi.
Na bashi.
A nan kika bashi. Amma bala'i yanzu kika fara ganin sa wallahi. Ƙarya kike yi.
Insha Allah sai a yi, ma na bashi, Allah kuma sai an insha Allah.
Bala'i yanzu kika fara ganin shi. Masifa bala'i yanzu kika fara ganin shi.
To sai dai
Idan kin sha ruwa a gidan nan ki ce in kyadi.
To kar in sha.
Ƙarya kike yi wallahi.
Shi ne nace kar in sha, ma na bashi, na mallaka masa ita insha Allah.
Wallahi ba ki isa ba ki jin gaya miki.
Sai ina raye.
Wallahi ba ki isa ba. Kuma ba a haife ki ba a nan gidan.
An ma gama ta yaye ni.
To shi kenan za mu gani. Za mu ga wanda ya fi wani a nan gidan.
Na mallaka masa, na bashi.
Kuma zan nuna miki cewa ko ni wace ce wallahi.
Ni kuma na nuna miki ni ba.
Zan nuna miki cewa ko ni wace ce.
Ke a sai ki
Zan nuna miki cewa ni ce, daga nan ne za a bambance aya da tsakuwa tsakanina da ke. Ai duk yanzu zancen ake yi. Lokaci na zuwa za ki gane baki da wayo. Mara mutunci. Yan renin hankali. Yanyan wahi. To ki bashi mu gani, ba dai muna nan ba. Muna nan da rai.
Baiwa amanar so ta yo
Lafiya ne aka Ya garin? Lafiya lau wallahi.
Ya na ga kai kaɗai na azo.
ajiya.
Ina ta kiran lambar Sumayya ne wallahi ta ƙi shiga.
Sumayya ko Safiya?
Sumayya dai.
To ai na ga da Safiya kake soyayya.
To yanzu na koma kan Sumayya.
Ka kusan yadda suke tsakaninsu da Safiya da Sumayya?
A to ya suke?
Uwa ɗaya fa uba ɗaya suke.
A malam, to baka sani ba. Ubansa ɗaya, uwa kowa da tashi.
A'a, yo ana nan dai. Ai duk ɗaya ne, kusan duk ɗaya ne. In dai an ce uwa ɗaya uba ɗaya uba ɗaya uba uba ɗaya, ai duk ɗaya ne.
Gaskiya ne. Ni fa ka san na gaya maka ni fa ba ni ba auren bazawara gaskiya, ni ba zan auri bazawara ba.
To eh.
Yawwa. Aha.
To kai me yasa baka ɗaukar shawara ne?
Ta me?
Wurin da ake ganin ka da mutunci da daraja, nan kake.
A ga yanzu ma suna gaina da mutunci fa, tunda ƴar gidansu dai nace ina so, ba cewa ne ba na son ƴar gidansu ba. To ai ko dole a gani da mutunci.
To wallahi a wannan tsarin ko kana yin soyayya da wannan mutuncin ka ya gama zubewa gaba ɗaya kenan.
Wallahi ba abin da ya sa mutunci na zai. Ba abin da ya sa mutunci na zai. Me a ciki? Ba wani abu fa. Dan Allah dan Annabi ni kaga mu yi tafira dan Allah.
Saboda ina gaya ma gaskiya.
Ai to ai ba wai kana so kana ganin gaskiya wannan fira.
Ni ina gaya ma gaskiya tun kan soyayyar nan ta ƙarfi, ka san abin yi.
Ai ta kai baka ma san ta ƙari ba ta bijan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya akai?
Ina wuni?
Lafiya lau, wai ana gaishe ka.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ko ba ka amsa ba ne?
A na amsa.
Ke ya wayar taki tun ɗazu a kashe bana ina ta samu ba.
Wallahi waya ce ta samu matsala, ni kuma na kasa haƙuri.
To ai kin yi daidai.
Sumayya kike ko wannan? Ya ce saboda Allah ko kunya ma ba kwa.
Ban fahimta ba.
Kin san ko wannan mu kusan ma in ce mijin mu ya aiki ne fa.
To haramun ne?
To ba haramun ba ne, kishiya da kishiya za ku zauna da yar taki.
Ka ga malam, ni fa bana son ƙananan maganganun nan. Ni na ji na kuma na gani. Dan haka kawai ka ƙyale ni. Saboda ina son shi.
Kaga da ka riga ka yi shiru tun ɗazu da haka wannan magana ma bata faɗu ba.
A sai ba laifin ki ba ne, laifin ka ne.
Gaskiya ne.
Wallahi laifin ka ne.
To.
Shikenan.
In ba dai laifina ba ne?
Eh wallahi.
To na ji laifina ne, a bar shi a haka.
Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Ya ake ciki?
Mu ƴan zuba ido ne, muna nan muna zuba ido mu ga ya abin zai kasance.
Ni wallahi tallahi da ma ka dan Allah mi waya. Dan Allah ka tafi ma yawa.
A shikenan tafiya zan Allah ba mu alkhairi.
Ma yi waya. Sai an jima.
Amin.
Alkhairin tunda ba gidan ku ake raba shi ba ai sai kai ba ne.
Ni kaga bana son irin wallahi har ya ɓata min rai.
Haba da Allah. Kin ga ƙyale shi. Kyale shi haka yake, ni ma haka nake ta fama da shi.
Wallahi dan dai abokin ka ne, amma da sai na mai rashin mutunci.
A ki kuma ki magana ya zaki rashin mutunci daga in magana ki ce ake rashin mutunci.
Kasa haƙuri ne.
Ai ban san ki da haka ba.
Dole sai da na.
To, ga wannan al'amarin kirimɓa da na zo na tara a gida. Ya ce, ina umara. Wayan yau daban, na anjima daban, na gobe daban. Haka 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 labarin gida kai da yi bin zafi. Ko? To yanzu dai na kira ku ne mu zauna a yanke maganan nan daga yanzu a daraja janjanin magana akan wannan. Kin gane? Tunda yanzu ya hudo da wannan magana, an jira ni na dawo, to na dawo. Ya ce Sumayya yake so zai aura. Saboda haka me kika gani don ba za su a yanke abin da ba shi ne ba, duk da cewa dai halal ne ba ɓanna ba ce ai wannan ba haram ba ne, halak ne. Sai ki gaya mana me kika gani game da batun auren nan. Kin yadda a yi auren nan ya auri ƙanwar taki? Tunda magana dai ya riga ya taho a ce magana zarar bunu. Ai ba kuka zaki ba. Me ne kuka? Eh? Na fa sha gaya miki wannan abin fa da ya faru ba fa haram ba ne. Ana yin haka. Kin gane ko? Abin nan ya faro ne tun daga ma'aikin Allah. Sai da na Abubakar da shi da abokinsa ɗan ya tura su ya ce su je su nemo masa aure. Suka kama hanya suka je neman aure. Sai da Abubakar ya faɗi gaskiya. Ɗana ne ya turo yana son wance. Ita kuma wannan wancan ni ma ina ɗaya daga cikin masu so.
Wannan abokina ma yana cikin mai so. Wa za a ba, waye take so yariya, duk wanda take so shikenan. Kuma gaba ɗaya hankalin su a kwance da kansu. Yariya ta ce kai kai nake so. Haka kuma aka yi, ba wanda ya kawo wani abu daidai da haka. Saboda haka nan kin ga wannan Allah ne ya shirya ai haka. Kuma ta mutum kabarinsa. To tunda baki yadda ke Umayya, tunda bata yadda ba, ta nuna bata yadda ba, to ba ni son abin da zai kawo ni bacin rai a gida.
Abba, ba yarda ne ba ne. Shi kenan, na yarda ta aure shi.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Allah ya fito miki da naki. Da gaugawa. Ehe. Ke ko ki kama bakin, kin ga kin wa kanki tabo tun farko, tun kafin a yi biki. Kama baki yana da amfani. Kama baki ba a rinka barin sirrin gida ba. Duk abu da ko auren shi kan ki kama bakin ki, ya san dawa, ya san da barin bakin ki. Ko auren aka ya san ke akwai barin baki a wajen ki. Na gaya maki. Ba duk abin gida ka je kana zance da saurayi kana taura asirin gidanka gidan ku sha sha sha. Ya isa ke kuma ya isa kuka na. Ha.
Kin san abin da nake so da ke? Na fi so ki tabbatar min da cewa yanzu na gama zama a cikin ranki, a zuciyarki, babu wani ɗar, babu jin wani abu a tattare da ni.
Ai ni na ɗauka ka daɗe da yadda da hakan. Ashe ba haka ba ne?
Ba wai ina nufin ba haka ba ne ba. Ba haka nake nufi ba.
To.
Kin san saboda abubuwan da suka ɗan faru a baya, kin gane? So yanzu idan na kalle ki sai in ta ganin kamar ko akwai ɗan burbushin wani abu da yake wannan.
Haka ne.
So ina so in tabbatar mu zuciyata cewa yes, kin zama free da ni kawai, irin kamar ba wani abin da ya faru a baya.
To idan ma kana tunanin hakan, tun wuri gwanda ka daina.
Ko?
Sosai ma kuwa.
To ai shikenan.
Saboda ni ka daɗe da zama a zuciyata.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. Ai haka nake so, eh mana. Eh?
Ka riga ka daɗe da zama a zuciyata. Yanzu kuma ba mahalukin da ya isa ya fitar da shi. Sai wanda ya saka, Allah kenan.
To ya Allah, Allah kana gani Allah, Allah ka ga zuciyarmu Allah. Wannan abu Allah ka tabbatar da alheri a cikinsa.
Amin.
Madalla. Gaskiya na ji daɗi sosai. Sai yanzu na zama fresh mind.
Ko?
Eh.
Da kyau. Ai ni dama na daɗe da yarda da kai cewa kana ƙaunata.
Tab. To alhamdulillah. Ko mu ɗan yi selfie ne?